Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Yanzu haka an kama matasan da ake zargin su da haƙa rami suka binne wani matashi da ransa.
Za mu bi shi tun daga state headquarter zuwa har kotun da za ta iya yanke waɗannan.
Hukumar kula da ƙananan yara a nan jihar Kano ta ce yunwa da ƙarancin abinci yana jefa mata da yara cikin ƙangi. Cikin bayanin da marigayi ɗan masanin Kano yake yi, ya ce.
Babu riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake.
Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniyar Rumfar Kara. To barkanmu, jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannu mara jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan rana. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi. Idan muka fara yaye labulen shirin namu daga jihar Kaduna, rundunar 'yan sanda ta jihar ce ta ce ta kama wasu 'yan uwa guda biyu da laifin binne wani matashi ɗan shekara 16 da ransa akan ɓacewar wata waya da suka ce ta ɓata a hannunsa. Rahotanni sun bayyana cewar 'yan uwa da abokan arzika sun shiga cikin damuwa yayin jin wannan labari. Wannan al'amari mai ban al'ajabi wanda ya yaɗa a kafafen sada zumunta ya kuma harzika jama'a, inda aka yi ta Allah wadai da matakin. Hakan ya janyo hankalin mahukuntan jihar wanda ya kai ga tafke waɗanda suka aikata laifin. Mummunan lamarin dai ya faru ne a can unguwar Gauraki da ke gundumar Kufaina a ƙaramar hukumar Zaria ta jihar Kaduna. Matasan sun binne matashin ɗan shekara 16 mai suna Abubakar da ransa bayan an zarge shi da wai ya satar musu wayar hannu. Kwamishiniyar ayyuka da jin daɗin jama'a ta jihar, Hajiya Rabi Salihu, ta ce lamarin ya yi matuƙar da hankalin al'umma, inda ta daddarcewa waɗanda ake zargi dole sai an hukunta su. Su ma dai a nasu ɓangaren, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network reshen jihar Kaduna sun ce za su bibi haƙƙin matashin har a kai ga an hukunta masu laifin.
Sunana Kwamar Jamilu Ibrahim Kawo, ni ne shugaban gamaryar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights Network. Eh, gaskiya ne abin da ake faɗa ya faru da wannan matashin yaro a nan cikin garin jihar Kaduna. Muna ƙoƙari a matsayin mu na masu kare haƙƙin ɗan adam ganin cewa yana da haƙƙi a bi masa haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam dangane da abin da ya faru, domin sata ce ya yi, kuma satan da ya yi bai kamata a ce mutane sun je su yi mishi irin wannan ɗanyen hukunci ba, domin babu inda aka ce a ɗauki doka a hannu. Wannan shine. To kuma muna nan mun sa ido kuma muna bin lamarin cewa sai an tabbatar da hukunci akan waɗanda suka yi mishi irin wannan aika-aika.
Rundunar 'yan sanda a nan jihar Kaduna ta ce ta kama matasan da suka aikata wannan abu. Akwai wata bibiya da za ku yi zuwa gare su don ganin cewar ba a yi kitso da kwarkwata ba?
Kwarai kuwa, ai dole ne mu bi kes din domin mu tabbatar menene ma yasa aka yi kisa, duk da an san cewa ga abin da ya faru. Na ɗaya kenan. Na biyu, sai mun bi kes din tun daga nan state headquarter zuwa har kotun da za a kai kes din, wadda kuma za ta yi hukunci ga waɗannan matasan, domin sai mun san masu wane ne suka yi kisa, sannan kuma mun tabbatar da an kamo su a hannu, sannan su ne kuma aka tura a kotu don a tabbatar da hukunci a kansu. To wannan abu ne wanda dole ne za mu bi shi tun daga state headquarter zuwa har kotun da za ta iya yanke waɗannan mutane hukunci dangane da abin da suka aikata.
Ko 'yan uwan matashin suna ta ƙoƙarin za su ɗau doka a hannu, ko akwai wani kira ko jan kunne da za a yi musu wajen cewar tun da kun shigo su kwantar da hankalinsu?
Ba a dokan doka a hannu. Kar su manta wannan dan uwansu ne ya je ya yi laifi, ana ganin ya aikata abu ne na laifi, aka je kuma aka ɗauki doka a hannu, shi ne ya sa fa su ma ake ƙoƙarin a ga hukunci ya tabbata a kansu. Kuma wannan dalilin ya samu ma kan mu har muka shigo. To kenan idan su ma suka ce suna buƙatar su je su ɗauki doka a hannu, to su ma za su bi sahun waɗannan mutanen da kotu take ƙoƙarin ta tabbatar da hukunci a kansu waɗanda suke a gurin 'yan sanda yanzu.
To Allah ya kyauta, ya kiyashe mu aikata da na sani, Allahumma amin. Yanzu haka an gurfanar da wani matashi a kotu, shi da budurwarsa da suke zuwa gidan gala da guraren shashanci. Matashin mai suna Abdullahi Mai Kano, ɗan unguwar Ɗan Agundi da ke cikin birnin Kano, ya ce abin da yake kai shi gidan galar domin ya ga yadda ake tiƙar rawa, kana kuma ya je gidan dambe, nan ma ya ga ana gwabzawa. Wannan matashi da aka tafke shi a can kasuwar Kwanar Gafan, inda maza da mata suke taruwa domin sheƙe ayarsu. Sai dai wannan matashi ya ce ba zato ba tsammani wata budurwa da Ita ma a iya cewa duka jirgin ɗaya ne ya kwaso su. Mai suna Nusaiba Abdullahi tana zaman kanta a kasuwar. Hakan ta masa kururuwar cewar wai ya taɓa satar mata waya. Haka ta sa ƙawarta ta kira shi yana cikin tafiya, a tunaninsa ta gan shi tsaf-tsaf domin ya taimaka mata ya ba ta ɗan kuɗin da za ta dinga yin kalace. A nan ne ta ƙulla masa ƙullalliyar cewar wai ya satan mata waya. Bayan da suka garzaya zuwa gaban jami'an tsaro, a nan ne aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke ƙaramar hukumar Kura. Malam Ibrahim Isa Usman ya karɓi wannan tuhuma tare da ba da damar a karanto wa matashin ƙunshin tuhumar da ake yi masa. Nan take ya misalta wannan zargi. Tunda ya misalta abin da ake tuhumarsa, a bashi rantsuwa da Alƙur'ani. Hakan ta sanya mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya waiwai wanda ake zargi mai suna Abdullahi Mai Kano, shin zai rantse da Alƙur'ani? Nan fa ya tabbatar da cewar zai rantse. Haka kuma kotu ta rantsar da shi kamar yadda Malam Mai Tufa yake bayyanawa. Ko da matashin ya rantse da ƙadimi bugun Malam na Dudu, a nan ne kotun ta sallame shi kuma aka yi masa nasiya da ya koma makaranta, ya haƙura da zuwa gidan gala, ya guji mu'amala da mata masu zaman kansu. Bayan fitowa daga kotun, shirin Duniya Rumfar Kara ya zanta da shi.
Ba san ta ba, san da ba na ta hanya na shigo kasuwa da yamma ranar Lahadi ana ruwan sama, sai kawai take cewa a tara mata ita ga ɓaran wayarta. Ya saboda tunda ba san wannan ba, na gaskata cewa ban yi ba, sai ga kamar ko aikata, na ce to shikenan, mu zo kotu mai rantsuwa.
To yanzu gashi ka rantse a kotun shari'ar musulunci.
Kwarai kuwa.
Shin ya ka ji a ranka?
Na bi ta gaskiya ne, na yi farin ciki a cikin raina.
Kwana gaban za a wuce ko birnin?
Allah ya kiyaye. Allah ya tattara a to in je yi a kwana gaban.
Kamar yaya?
Gidan tafiya ta yanzu in je yi a kwana gaban.
Ita ma Nusaiba mai ƙara ta ce wai satar mata waya yayi, don haka ta yi ƙararsa kuma ta sa aka yi ram da shi.
Jika Kura ce, amma ni 'yar Kwanar Ɗangora ce.
Taɓa zuwa wannan kotun a baya can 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 can?
Na taɓa zuwa.
To yanzu gashi zuwa na biyu, me ya kawo ki wannan kotu?
Na farko faɗa ne, na biyu kuma yanzu waya aka ɗaukan min. Eh mana, ba zargi ba ne. Wata ƙawata ce gaskiya ta sani sun kai shekara 4. Ni kwana ɗaya da ran da muka haɗu Abokinta ne.
Suna soyayya?
Kira an da aka ta haɗa da shi ran da muka haɗu kashe gari. Yi min wannan abin ya ware. Waya na yana hannun shi, kuma ina kwance, yana zaune yana shan sigari da yaro na a hannuna.
A kwana gaba, kina da yaro ma?
Ina da yaro. Sai bacci ya dan kwashe na kai na amfani da wayan. Ina farka bacci babu shi, babu dalilin sa. Naje na same ta nace kin ga ke kika sanya shekara 4. To kuma gashi ya tafi min da waya.
Hausawa dai sun ce kowa ya yi sirariya, ai ya san za ta zubar masa da ruwa. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce yanzu haka ƙasashen Afirka da dama sun wayoyo Najeriya domin ƙera na'urorin sojoji na zamani masu inganci da za su amfana da su. Hakan na zuwa ne bayan yadda ake ta kiraye-kiraye a samarwa jami'an tsaro kayan aiki na zamani domin fatattakar 'yan ta'adda da ɓarayin daji, wanda Hausawa suka ce da ruwan ciki ake jan na rijiya, kuma tsaronka aka ce ƙimarka. Umaira Tijjani Abdulkadir tana da ci gaban wannan labari.
A cewar ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, ya ce muhimmancin ma'aikatar tsaro da kuma sabbin shugabannin hukuma a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai kawo ci gaban matsalar tsaro. Matawalle ya ƙara da cewa siyan makamai da ƙasashen Afirka suka yi zai iya haɓaka samun kuɗaɗen musaya na ƙasashen waje da ƙasar take samu, da samar da ayyukan yi ga ƙwararrun 'yan Najeriya, da kuma rage yawan zirarewar kuɗaɗen gwamnati. Ministan ya kuma shaidawa manema labarai a taron bikin shekaru 60 na Nikon cewa wasu 'yan ƙasashen waje sama da 150 ne za su yi baje kolin ƙwarewa da ƙwazonsu a yayin babban taron masana'antu da baje kolin kayayyakin tsaro na Afirka a birnin tarayya Abuja. Sai dai masana harkokin tsaro irin su Kaftin Abdullahi Adamu Bakoji mai ritaya ya ce akwai ci gaba a hakan.
Yana da kyau sosai wajen kawo ci gaba a Najeriya, musamman ma a fannin tattalin arziki da kuma tsaro. Na farko, kera makaman soji na zamani da ƙasashen Afirka za su ke saye daga Najeriya zai taimaka wajen ƙara samun kuɗaɗen musaya na ƙasashen waje, wanda zai ƙara wato ƙarfin tattalin arzikinmu. Haka kuma wannan yana taimakawa wajen samar da ayyukan yi ga ƙwararrun 'yan Najeriya, musamman ma matasa da suka ƙware a fannoni daban-daban na fasaha da ƙere-ƙere. Bugu da ƙari, sayar da makaman na iya taimakawa wajen rage yawan zirarewar kuɗaɗen gwamnati zuwa ƙasashen waje domin sayan kayan soji, Ta hanyar wato mayar da hankali kan kera kayayyakin cikin gida.
Kaftin Bakoji ya ƙara da cewa har gobe Najeriya tana sahun gaba a Afirka wajen ƙera makamai. Hausawa dai na cewa amfanin hankali aiki da shi.
Wannan ci gaban yana buƙatar kulawa sosai domin tabbatar da cewa Najeriya na aiki da wato tsauraran dokoki da ƙa'idoji wajen ƙerawa da kuma sayar da makamai domin gujewa rikice-rikice ko kuma yaɗuwar makamai cikin ƙasa ko yankin da ba a so. Idan har ana bin dukkan matakan tsaro da suka kamata, wannan zai zama wato babbar dama ga Najeriya wajen zama jagora a fannin kera makaman soji na abin na zamani a cikin Afirka baki ɗaya.
To ai masu salon magana sun ce bishiyar rimi ba ta wahala ga durgu. Hukumar da ke kula da ƙananan yara wato UNICEF ta ce aƙalla kashi 57 na yara da ke ƙasa da shekara 5 a jihar Kano da kuma mata suna fama da rashin girman jiki sakamakon illar ƙarancin abinci mai gina jiki wanda ya musu katutu a jiki. Mata ma suna galabaita saboda 'yar gusau. Hauwa Umar Tela tana da ci gaban wannan labari.
Shugaban sashen kula da ɓangaren abinci mai gina jiki na UNICEF da ke Kano, Oluniyi Oyedokun ne ya bayyana hakan lokacin da yake gabatar da jawabi wajen taron masu ruwa da tsaki kan inganta lafiyar mata masu juna biyu. Ya ce daga cikin kowane yara guda biyu da aka gani, ɗaya na fama da wannan matsalar a Kano. Oyedokun ya ƙara da cewa gidauniyar Bill da Melinda na ɗaukar nauyin shirin bayar da tallafi ga waɗannan yara a jihohi biyar da ke cin gajiyarsa, cikinsu har da Kano. Ya kuma ƙara da cewa alƙaluman hukumar sun nuna cewa kashi sama da 60 na matan da ke yankin arewa maso yamma na fama da rashin ƙwayoyin halittar jini da ke sarrafa iska a cikin jininsu. Oyedokun ya bayyana fatansa na ganin jihar Kano ta zama ta farko da za ta bayar da nata gudunmawar domin aiwatar da asusun tallafawa yaran da suke fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki. Ko yaya al'umma suka kalli matsalar ƙarancin abinci ga mata da ƙananan yara a jihar Kano?
Sunana Abubakar Kwamanda. Ni kiran da nake ga gwamnatin jihar Kano shine da ta taimaka ta samar da hanyoyin da talaka zai dinga samun abinci cikin sauƙi. Duba da abinci ya yi tsada, ga kuɗin in ka samu abu kaɗan za ka siya ya ƙare. Ni kira na ga gwamnati shine kawai a samar da ta yi ƙoƙari ta samar da hanyoyin da talaka za su dinga samun abinci.
Sunana Yasir Abubakar. Jihar Kano gaskiya su jiha ce mai ɗimbin al'umma, sannan kuma gwamnatin jihar Kano ya kamata a ce ta sa ido akan 'yan kasuwa. A wannan matsalar ma da muke ciki, mafi yawanci to daga su ne a wannan tsadar rayuwar ta abinci.
Fatanmu Allah ya bawa masu iko damar sauƙaƙawa al'umma ko yunwa ta tafi.
To Hauwa, abinci ai sinadarin rayuwa ne. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kana kuma kuna da damar sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku ta kan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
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 Amma ba bisa shashanci ba.
Sanin kowa ne cewa Kano ta shahara ta tumbatsa a fannin kasuwanci, kasancewar ta cibiyar kasuwanci a faɗin Afirka. Wannan ta sa gidan rediyo da talabijin na Mahasa ya sanya ɗaya daga cikin manufofinsa shine tallafawa 'yan kasuwa don samun damar isar da sakonninsu ga abokanan al'amuransu kamar tallace-tallace, filin cikiya da sanarwa, hani ko umarni da sauran shirye-shirye da suka shafi harkokin kasuwanci na kamfanoni, shaguna, ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun jama'a. Ina 'yan kasuwar jihar Kano da kewaye, kai har ma da sauran jihohin Najeriya? Albishirinku, fata na ku ce mini goro, hakan ku ya cimma ruwa. Domin kuwa ɗaya daga cikin masu kishin 'yan kasuwar jihar Kano ta Dabatun Bingiwa ya samar muku gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ya zo da sabbin tsare-tsare a fannin kasuwanci kamar tallata kayanka, sana'o'inmu, hira da tattaunawa da 'yan kasuwannin duniya, kasuwancinmu a yau. Wani abin ban sha'awa shine yadda aka samar da ragi na musamman akan harkokin tallace-tallace. Bahaushe ya ce da rashin tayi akan bar araha. Kulla mu'amala da gidan rediyo da talabijin na Mahasa da ke filot mai lamba 19 kan titin Guda Abdullahi da ke Farm Center don isar da sakonnin kasuwancin ku nisan duniya. Kasancewar mu masu amfani da sabbin na'urorin zamani da duniyar yada labarai ke amfani da su. A gefe guda kuma mun tanadi ƙwararru kuma gogaggun ma'aikata da suke haba-haba da tarairayar abokanan harka. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a sashin ciniki da kasuwanci na gidan rediyo da talabijin na Mahasa akan lambobin waya kamar haka: 08095 2222500 ko 09122221000 ko kuma 08095222400 ko ta intanet info@muhasatbr.ng. Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana, mita 92.3 a zangon FM, sai kun zo.
Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau.
To barkanmu da dawowa. A yau ne sabbin shugabannin ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi suka gabatar da taron rantsar da shugabannin da aka zaɓa wanda za su jagoranci ƙungiyar. Yayin taron rantsuwar sabbin shugabannin ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmin, a nan ne aka samu halartar manyan baƙi da sauran mutane daban-daban tare da malamai waɗanda suka gabatar da jawabi don bayyana irin martaba da darajar da wannan ɓangare na masu siyar da littattafai a cikin kasuwar Kurmi, wanda aka bayyana tarihin cewar kimanin sama da shekara 100 ana siyar da littattafai a wannan guri.
Muhammad Ayatullah.
Na yi rantsuwa.
Na yi rantsuwa.
Zan tsaya tsakanina da Allah.
Zan tsaya tsakanina da Allah.
Don kare.
Don kare.
Kundin.
Kundin.
Tsarin mulkin wannan ƙungiya.
Tsarin mulkin wannan ƙungiya.
Ta kasuwar Kurmi.
Ta kasuwar Kurmi.
Booksellers.
Booksellers.
And Publishers Association.
And Publishers Association.
Haka kuma.
Haka kuma.
Ni.
Ni.
Ibrahim Muhammad.
Ibrahim Muhammad Ayatullah.
Na yi rantsuwa.
Na yi rantsuwa.
Cewar. Zan kare.
Zan kare.
Kujerar nan a matsayina.
Kujerar nan a matsayina.
Na zababben shugaba.
Na zababben shugaba.
Na wannan ƙungiya.
Na wannan ƙungiya.
Ta Kurmi Market.
Ta Kurmi Market.
Booksellers.
Booksellers.
And Publishers.
And Publishers Association.
Association.
Da yake jawabi a madadin Sarkin Kano, ɗan Goruban Kano ya bayyana cewar babu shakka wannan aikin alkhairi ya tabbata a zamanin magabata, kuma wannan ƙungiya su riƙe ta.
Kasuwar Kurmi kasuwa ce ta 'yan gata a fahimta ta, kasuwa ce ta masu ciniki, masu samun riba a duniya, masu samun riba a lahira. Domin babu wani abu na Allah wajen rai a cikin harkar kasuwar 'yan littattafai. Ba abin da zan muku sai dai fatan alheri da munna da cewa ku ci gaba da aiki na alheri da kuke. Duk da dama ayyuka na alheri suna da wahala. Allah Ubangiji ya sanya alheri, Allah ya sa albarka a cikin wannan zaɓe da aka yi. A haɗa kai. Haɗin kai shine zai ba ku damar kaiwa ga duk inda ba a zata.
Malam Ibrahim Khalil da ya zamanto shugaban taro ya bayyana abubuwa muhimmai wanda za su kawo ci gaba a fannin siyar da littattafai a jihar Kano. Tarihin Afirka ba zai manta da jihar Kano ba. Yayin da yake jawabi bayan karɓar rantsuwa, sabon shugaban ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi, Alhaji Ibrahim Muhammad Ayatullah, ya bayyana cewar za su yi ƙoƙari wajen samar da tsaro a cikin kasuwar tare da kawo abubuwan ci gaba.
Abin da zan bayyana to godiya ce ga Allah. Ina godewa Allah subhanahu wata'ala da Allah ya sa aka yi wannan zaɓe lafiya, aka gama lafiya, kuma ga ta ita ma rantsuwar an yi ta yau 15 ga watan 8, an yi ta lafiya, an gama lafiya. Wannan ita ce godiyar da zan yi ga dukkanin al'umma wanda suka zo wannan waje. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya. Musamman 'yan jaridu, musamman gidan rediyon ainihin Mahasa Rediyo suke magana da yaren ainihin yarenmu na Hausa. Ina masu fatan alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, barka, Allah ya saka musu da alkhairi. To alhamdulillah, kamar yadda muka gaya muku, muka gabatar da lokacin da zamu campaign din mu, dama mun ce muna da ayyuka na alkhairi muke so mu gabatar da su. Cikin su dama shine musamman tsaro. Har yanzu ko shekaran jiya an buɗe wani rumfa saboda masu sace-sace, amma muna neman in Allah ya so ya yarda wannan tsaron zamu ba da babban muhimmanci a tare da shi da yarda Allah. Kafin mu shigo sai mu da muka zauna da su suka kawo mana irin abubuwan da suke so, sannan muka rubuta muka tabbatar masu da cewar za mu tafi tare da su, kuma in Allah ya so ya yarda duk ƙudure-ƙuduren da suke da shi in Allah ya ci gaba, in Allah ya so ya yarda za mu yi aiki tare da su.
Kuna da wata buƙata a gwamnatance?
Kamar yadda na gaya maka, ita gwamnati da muna local kasuwanci ne, amma yanzu Allah ya so ya yarda za mu zamanantar da shi. Muna da buƙata a gwamnati shine samun mana da gate gate na shigowa wannan kasuwa.
Wasu daga cikin waɗanda aka rantsar sun bayyana mana cewar.
Bayan wannan kuma ina mai tabbatar muku cewa muna tare da ƙungiyar 'yan littafa 100%. Duk wani abu zai taso to ƙofar ma take gaskiya. Duk abin da ya taso a ƙanana ko a ƙungiya a zo a same mu. In Allah da za mu shiga iyayi wa da iya gudunmu mu. Ubangiji Allah ya taimaka, Allah ya taya riko, Allah sa a gama lafiya.
Sunana Nuruddin Aminu Abdulrahman. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala bisa jagorancinsa ne Allah ya kama wannan rana da wannan lokaci wanda muka karɓi rantsuwa wannan ƙungiya tun 2004.
Muke ta fafutuka aka samu girmame-girmame na takardun shaidar girmamawa da certificate certificate, wanda kuma hakan ta sa aka gano cewar ba za a ƙara bar mu a ƙasa mu zauna mu huta ba, sai mun zo mun zama kamar ƙarin jagoranci a cikin wannan sabon shugabanci.
Yayin taron rantsar da shugabannin masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi, an samu halartar manyan malamai ciki har da Malam Abdullahi Uwais Limanti da Malam Usman Makwarari. To wannan kenan. A ci gaba da tsakuro muku irin jerin mahimman jawaban da marigayi ɗan masanin Kano ya yi kan batun halin da Najeriya ta tsinci kanta, duk da cewa waɗanda suka samo wa ƙasa ta Najeriya 'yancinta sun yi da kyakkyawan niyya. Marigayi ɗan masanin Kano kafin ya koma zuwa ga rahamar Ubangiji ya ce, babu abin da babu a Najeriya, wanda kuma ake ganin za ta yi fice a Afirka domin tallafawa al'ummarta.
Shugabannin Najeriya ko kuma mutanen Najeriya inda duk suka je ana sha'awarsu, ana ƙaunarsu, a wasu fannin ana tsoronsu, ana shakkarsu saboda mutuncinsu, mutuncin shugabanninsu. Ka san ita sallah daga liman take ɓaci, saboda su shugabannin Najeriya suna da mutunci, suna da kirki, kowa da kowa ma sai bi layi. Shugabanni ne na kasuwanci, shugabanni ne na addini, shugabanni ne na ma'aikatu, kai kai hatta da shugabanni na 'yan makaranta ma akwai mutunci. To yanzu abubuwa sun rikice, abin da suke faruwa yanzu a Najeriya ba haka suke ba da farko.
Ko yaya batun adalci a Najeriya, ɗan masanin Kano cewa yake.
Babu shakka yanzu abubuwa sun taɓarɓare, babu ganin girman juna, babu kula da haƙƙin jama'a, babu riƙe amana, babu adalci yadda ya kamata, duk wannan. Amma insha Allah za mu tsallake, amma in muka samu shugabanni na gari, domin sallah daga liman take ɓaci. Samu shugabanni na gari suka nuna hanya, to in Allah da za mu tsallake.
To mu dai fatan mu aji a yi amfani da abin da bawan Allah nan yake faɗa, domin shi ya sauke amanar da Allah ya ɗora masa. A biyo mu a shirinmu na gaba domin ƙara jin wasu muhimman abubuwa da yake bayyanawa. Yanzu kuma za mu je ga wasu saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana tare da Zainab Ibrahim Bagwanji.
Sakon farko cewa yake, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe, daga Alhaji Isa Jeris. Shi ko wannan saƙon cewa yake, gwamnatin Kano ki kawo mana ɗauki hanyoyinmu da ke garin Gayawa. Sako daga Abubakar Abdullahi Only One Gayawa. Shi ma wannan saƙon cewa yake, masu taimako Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Hassan na Usaini, yayan Gambo yan awaki. Salam, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyon da ma'aikatanta. Sako daga Isa mai shadda Shek Dan Fodiyo. Duniya ina zaki da mu? Allah ya shiri jami'an lafiya. Ita kuma Allah ya ji kanta da rahama. Sako daga Maman Hanan. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida, Ƙofar Wambai.
Kuna iya turo da wasu saƙonnin naku kan irin labarurrukan da kuka saurara akan wannan lamba 07061636964. Daga ɓangaren masu neman taimako kuwa ga wani bawan Allah ke neman agajin ku ya bayan Allah.
Muhammadu Awwalu, neman taimako na kawo iyali na asibiti. Ƙarfin mu ya ƙare ga baki ɗaya, ba mu da yanda za mu yi, abincin da za mu ci ma ba ma samu, haka muke abin nan. Kuma gashi sun rubuta wani kuɗi a takarda sun ba mu, sun ce in ba mu ba da wannan kuɗin ba za su yi mana aikin da za su yi mana mu samu mu tafi ba.
Nawa ne baba kuɗin magani?
46,000. Masu hannu da shuni su taimaka mana mu samu a yi mana wannan aikin, mu samu warware mu tafi gida. Fi sabilillah a taimaka mana. Asibitin Malam Aminu Kano emergency.
Har ila yau mun karɓi takardar wata ɗaliba da take neman agajinku na kuɗin makaranta ₦28,000 bayan Allah ba ta da hali. Ga wanda Allah ya ba wa iko zai taimaka musu sai ya zo shirin Duniya Rumfar Kara domin ƙarin haske a kai. Duniyar Rumfar Kara. Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Humaira Tijjani Abdulkadir, Hauwa Umar Tela, Maryam Shafi'u Sabaru, Zainab Ibrahim Bagwanje, Mubarak Ibrahim Mandawari, har ma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma, da na shirya kuma na gabatar, nake cewar Allah ya ji shema khairan na barku kalau sai kun sake jina.